Baƙar Inuwa. Idan mai sauraro na tare da mu a cikin littafin Baƙar Inuwa, mun tsaya ne a inda ɗaya bayan ɗaya suka dinga wanka a toilet ɗin da ke a tsakar gidan. Bayan Rauda ta tsaftace sa, suna kammalawa Yasmin ta yi zaman cin abinci. Rauda ma ta ɗan tsakura ta sha magani ta kwanta. Ganin Asabe ma ta kwanta, Fatisa da Fatima suka fike idanunta suka cinye sauran abincin da Yasmin ta rage. A taƙaice dai suka karya azumin da ke a bakunansu. Su ma kwanciyar suka yi suna sauke ajiyar zuciya na jin nutsuwar abincin da suka ci. A nan muka tsaya, yanzu ko shirin zai ci gaba. A daren Juma'ar da ta kasance daidai da kwanaki 5 na wanzuwar wasu al'amura a ɓangarori biyar, ya kuma yi daidai da jajiberin sallar ƙarama da kowa ke saka ran kusantowar ta Lahadi insha Allah. Anguwar Sabiya anguwa ce da ke ɗauke da manyan gidaje na alfarma. Ba sai an tsaya dogon bayani, a kallo ɗaya ta isa mai buƙatar amsa cewar mazauna cikinta sun tara, ko don bambancin hasken da ya gauraye ta ko'ina da ke da bambanci da rana kaɗan. A wannan anguwa gida mai lamba 14 shine mallakin Dattijo Alhaji Hamid Haris Taura da zuriyarsa baki ɗaya. Katafaren gida ne da ya mallaki komai na jin daɗin duniya. Ɓangarorin da suka kasance daban-daban a cikinsa ke nuni da ba Alhaji Hamid bane kaɗai ke rayuwa a cikinsa, yana tattare ne da dukkan zuriyarsa. Kamar yadda anguwar ke ƙawace da hasken lantarki, haka ma cikin gidan yake tarwai da haske da kake iya ganin shige da fice na mutane ta kowane sashe. Sai dai a kallo guda zaka fahimci masu yawan kaiwa da komowar ma'aikatan gidan ne, ba masu gidan ba ko 'ya'yan gidan. Ni kam dai nake ga kamar an zo gaɓar da ya kamata a ce na san menene damuwarka. Dattijuwar tsohuwa fara ƙal ta faɗa tana duban dattijon da ke kishingiɗe a gefenta yana buɗe kwanukan da ta ajiye masa masu ɗauke da tuƙaƙƙen tuwon dawa da ke ta tashin ƙamshin kanwa. Duk da jin daɗin da ke tattare da yanayinsu, hakan bai hana bayyanar tsufanta ba ƙarara, sai dai jikinta na da ƙwarinsa, musamman da ya haɗa da cikar kamala da nutsuwar da ke tattare da ita. A fuska kawai zaka fahimci ita ɗin ba mai yawan wasa ba ce sam, sai dai hakan bai hana kwarjininta bayyana akan fuskar ba. Yadda ta tsatsare sa da idanunta masu girma da haske duk da tsufan da ke tattare da zagayen fuskar su ne ya saka Alhaji Hamid sakin murmushi yana tashi zaune sosai. Ni fa ki bar hukunta ni da idanun nan naki Jannatu. Tunda ko kwanukan nan da kika ajiye shaida ne ban yi wani laifi ba. Murmushi ta saki a karon farko tana girgiza kanta mai cike da furfurar gashi da ke shan gyara. Ta gyara zamanta tana gyara kwanukan tuwon da ta zuba masa a gabansa. Ni kan ba hukunta ka nake ba dattijo. Kawai dai idaniya ta ce ta gaji matuƙa da ganin yadda kullum tunaninka ke yin nisa da ni. Tun ran da kuka yi zama da shugaban ƙasa na fahimci ka kasa sukuni. Da ka zauna ko wani ya kusa a jikinka, za ka yi nesa da duniyar mutane zuwa wata daban. Idan har ban shiga hurumin da ba nawa ba, me zai hana na sani ko ina da abin cewa da zai kawo mafita dattijo? Komai bai ce ba, sai dai ya yi murmushi mai sanyi da ci gaba da cin abincinsa da yake ji a duk duniya babu abin da ya kai sa daɗi da nutsuwa a gare sa. Ita ma ɗin bata sake cewa komai ba don ta fahimci ma'ana da dalilin shirin nasa, sai ma ta mai da hankalinta ga talabijin ɗin da ke manne a ƙayataccen bangon falon nasu kawai. Babu wanda ya shigo cikin yaran nan, Alhaji Hamid ya faɗa daidai da yana tura kwanukan abincin nasa alamar ya kammala. Hakan kuma yi daidai da juyowar matar tasa gare sa tana gyaɗa masa kanta. Babu wanda ya shigo. Ka san yau jajiberin sallah. Mafi yawansu suna can wajen gyaran jikin kwalliyar sallah. Gara ma ja'iran nan Bilkisa da ta shigo ɗazu da hantsi ta ce min can za ta je sallar Juma'a wajen uwarta Asma'u. Kansa kawai ya jinjina mata tare da ɗaukar ruwa ya sha. Sai da ya ajiye kofin da yin hamdala ga Ubangiji kafin ya gyara zamansa sosai da sake nutsuwa fiye da farko. Jannatu, tabbas akwai abin da ke damuna.
Sai dai na bar sa ne a iyani, ina tunanin zan samu mafita mai ɓallewa kafin ki sani ke da Bashir. Kamar yadda kika yi tunani, damuwa tana da alaƙa da zuwa ofishin shugaban ƙasa. Ya ja numfashi ba tare da ya bata damar cewa wani abu ba. Ya ci gaba da faɗin, ya buƙaci na fito takarar shugabancin ƙasar Naya saboda rikicin da ake ta tafkawa akan wanda za su ba ma takarar wannan jam'iyyar. Don kusan mutane biyar ne suka nuna sha'awar haka, sannan dukansu sun cancanta a fuskar gudunmawar da suka ba ma jam'iyya da shi Excellency ɗin. Kai kawon da ke ta wanzuwa ya saka shi ganin duk su huta, shi ya ɗaura wanda ya ga ya cancanci ɗorawa daga ayyukansa, shine bai tunkari kowa ba sai ni. Murmushi ta saki mai faɗi tana sake fuskantarsa. That is excellent point, Dattijo. Sai dai kai wace amsa ka bashi? Ban san dalilin jingina tatsuniyar tasa da mahimmanci ba. Sai dai na yarda da ke wajen warware matsaloli cikin sauƙi. Amsar da na basa ɗaya ce, wadda na san ke ma za ki tunanin haka, shine ba zan yi ba. Ban ga dalilin da zai saka ni yin mulki a wannan shekarun nawa na tsufa. Kai, ni ban ma taɓa sha'awar hakan ba. Shi ma ya sani. Siyasar kansa ma sai da kuka yi yaƙi sosai kafin na shiga. Domin ba da shawarwari ba don tana cikin tsarina ba. Sai dai bijirewa ta bai sa ya ƙyale ni ba. Ya kawo dalilai masu yawa da yake ganin Bashir ya cancanta. Shi ma bai cancanta ba. Ta katse sa tana kallon sa da murmushi yanzu ma. Me yasa kika ce haka, Jannatu? Ya tambaya cikin mamaki da taraddadi. Dalilai masu yawa, Dattijo. Sai dai ba kowa zai iya kallon su da dalili ba. Amma na san kai ma zaka fahimci wasu a haka. A dalilin fahimtar wasu ne ma yasa kai tsaye na ce shi ma ɗin ba zai yi ba, Jannatu. Ta yaya ma Excellency ke tunanin zan bar ma duniya Bashir? Alhalin shi ne kawai inuwar hutuna a yanzu. Shi ne kaɗai ɗan da muka haifa a kuma wannan gaɓar dukkan wani kaiwa da komowa na abin da Allah ya azurta mu da shi a hannunsa yake. Hasali ma bana tunanin yana da interest a kan mulki shi ma. Wannan gaskiya ne, Dattijo. Na ji daɗi da tunaninmu ya zo iri ɗaya. Duk da dai ni da kai akwai bambanci a hangen tafiyar. Rashin cancantar Babangida ko kai a siyasa ba shi ke nufin za mu ƙi amsar wannan damar ba da Allah ya matso da ita a tafin hannunmu domin taimakon talakawa da ƙasarmu ta Naya. Ban gane me kike nufi ba. Me zai amfanar da mu a cikin amsa bayan mun san babu mai riƙewa? To akwai, to wa kenan? Ramadan. A take dukkan murmushin da ke shimfiɗe a saman fuskarsa ya ɓace ɓat. Wani abu mai kama da ɗaci ya bayyana. Kansa ya kauda gefe tamkar ba zai ce komai ba. Don ita kanta ma har ta da rai daga jin wani abu a bakinsa. To mai sauraro, a iya haka za mu ɗaga aya a cikin shirinmu na yau a cikin littafin Baƙar Inuwa, wallafawar Billyn Abdul. Sunana Hauwa Ibrahim Yakub, ina tare da ku a Aminci TV. Ku kasance da Aminci TV domin samun shirye-shiryen managarta.